Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne na marubuciya Hauwa S. Zaria, wacce aka fi sani da Maman Usman, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da taimakon Allah ya sa Zahraddeen ya farfaɗo, but still sama-sama yake numfashi. Ganin ya buɗe ido ya sa doctors ɗin jona masa drip. Ganin ya koma wani baccin ya sa su fita daga ɗakin. Suna fita Abba da Shamsuddin suka sa kai za su shiga ɗakin. Da sauri doctors ɗin suka dakatar da su haɗi da cewa don Allah yana cikin critical condition. Don haka yana buƙatar hutu. Ido cikin ido suke kallon juna, sannan Abba ya kamo hannun Shamsuddin suka zauna kan kujerar da ke gefen ɗakin. Ba su daɗe da zama ba sai ga Hajiya da Nuruddin sun shiga hospital ɗin. Ganin su da ta zaune a gefen ɗakin ya sa ta tambayar lafiya. Shiru Abba ya yi, maganar ta gagare shi. Shamsuddin ya masa bayanin abin da ake ciki, salati Hajiya ta sa da salalami. Zahraddeen bai farka ba sai gab da magariba sannan ya farka, Abba kawai yake ambato a bakinsa. Da sauri Abba ya miƙe, shi da Shamsuddin suka shiga ɗakin. Su ma su Hajiya suka bi su ciki, ganin hawayen da ke gangaro masa ta gefen ido ya sa Abba matsawa gun gadon, tissue ya ɗiba yana goge masa hawayen. Zahraddeen ya ce, "Abba, Aisha, Abba, Aisha ta cuce ni Abba." Abba ya ce, "Son, ka bar maganar Aisha ɗin nan, ka ji da kanka son." Wani muguwar tsaki Hajiya ta yaɗi da cewa, "Aishan me? Aishan banza?" Shamsuddin da ke gefe ya ce, "To kai Zahraddeen, idan ban da abinka wa san abin da ya haɗa ku, balle har a taya ka." Zahraddeen ya ci gaba da cewa, "Abba, ban san abin da na yi wa Aisha ba. Abba, Aisha ta guje ni, Aisha ta daina sona. Abba, dan Allah Abba, ka je ka dawo min da Aisha, wallahi Abba ina son Aisha. Dan Allah Abba." Abba da ke tsaye kusa da shi tsayawa ya shiru yana kallon Zahraddeen da ke kwance. Ganin shirin da ya sa Zahraddeen yunƙurin miƙewa zai tashi. Da sauri sai Shamsuddin suka riƙe shi suna ƙoƙarin maida shi ya kwanta. Zahraddeen ya ce, "A ku bar ni kawai, ni na samu sauƙi." Duk Zahraddeen yana magana ne amma bai daina kuka ba. Ganin za su gwada masa ƙarfi ya sa shi riƙe Abba, a lokacin ne Abba ya dawo daga tunanin da yake. Hannu kawai ya ɗaga musu alaman su bari. Abba da kansa ya jinginar da Zahraddeen a jikin gado, sannan shi ma ya hau gefen gadon ya zauna. Cikin kuka Zahraddeen ya kwashe duk abin da Aisha ta yi masa ya sanar wa iyayensa. Yana yi yana kuka har ya ƙare yana ƙarewa. Ya sake fashewa da wani kukan haɗe da rungume abbansa. Hajiya da ke gefe ta ce, "Kan buhun uba, ni za ta kawo rainin hankali? To wallahi bata isa ba, ni da tuntuni ma ka sanar da ni, wallahi har gida zan je na ci ubanta, wai tsaya ma tukun. Waye ubanta a garin nan?" Da zuciya ya ɗibe ta, fusgo hannun Nuruddin ta da ke tsaye kusa da ita haɗi da cewa, "Kai, zo mu je har gidan na ci ubansu marasa mutunci." Har sun kai bakin ƙofa Abba ya ce, "Ina zani, ina za ki?" Babu ko tsoro balle shakka ta ce, "Gidan su Aisha." Abba ya ce, "In har kika bar nan ba gida kika je ba, to ba da izini na ba." Hajiya Laila mace ce mai zafi sosai, amma kuma mai biyayya ce, ba ta tsallake maganar mijinta. Hakan ya sa ta dawo ta samu ku ta zauna, duk da haka inda take shiga ba ta nan take fita ba. Alhaji ya ce, "Ki yi haƙuri haka. Na fi so na je da kaina saboda idan har na bari kika je na san komai za ki iya aikata musu. Kuma ba na so ki aikata abin da za mu dawo muna da na sani saboda ba mu san abin da gaba zai yi ba." Ta ce Allah ya sauwaƙe. Zahraddeen da ke manne jikin Abba cire drip ɗin ya haɗi da cewa, "Abba, mu je gida, ni na warke." Abba ya ce, "A'a son, ka bari ka ƙara samun sauƙi." Suna cikin haka doctor ya shiga, ko da ya sake duba shi ya ce ya samu sauƙi, dama damuwa ce ta yi masa yawa. Shi ya sa ma don Allah a ringa kulawa da shi da kuma gujewa abin da zai sa ya sake shiga irin wannan yanayi. Abba ya ce, "Insha Allahu." Daga nan aka rubuta musu magunguna haɗi da sallama suka koma gida. Tunda suka dawo gida, Hajiya, mamansa da yayyinsa ke kai har ma da Abba suke ba wa Zahraddeen kyakkyawar kulawa haɗi da kwantar mishi da hankali don ganin ya dawo normal kamar da. Kusan kullum sai Abba ya yi masa addu'a a ruwa ya bashi ya sha saboda ko Allah zai sa a cire maganar Aisha a ransa. Dan ko da suka dawo gida kullum maganar kenan, "Aisha, Aisha ta tafi ta bar ni." Abba da Hajiya sun yi faɗan har sun gaji, amma Zahraddeen bai daina ambaton Aisha ba. Idan ka gansa kamar mahaukaci saboda yadda ya koma. Shi yasa har ba da kuɗi Abba ya yi a ringa yi masa addu'a ana bashi yana sha, shi ma kuma yana yi mishi da kansa. Cikin hukuncin Ubangiji komai ya fara daidaita.
Har fita kasuwa yake yi shi da Abba, amma ko da wasa baya so a kawo masa maganar budurwa. Haka ya ci gaba da riƙe kansa, amma idan har ya ɗauki wayarsa ya fara duba picture ɗin, sai kawai ka ji yana nisawa. Da Abba ya ga haka, canza masa wayar yayi, wacce kuma ya goge komai da ke cikinta, sannan ya kai ɗakinsa ya ɓoye. Tun daga lokacin Zahraddeen ya dawo normal life kamar kowa. Duk wanda ya san Zahraddeen kuma ya san baya son maganar budurwa, baya yi masa. Shi ma ya ci gaba da harkokin kasuwancinsa, ganin suna samun improvement ya sa Abba ya sakar masa komai. Dan yanzu kusan duk dukiyar Abba a hannun Zahraddeen yake, saboda Zahraddeen irin mutanen nan ne wanda duk abin da za su taɓa sai ya yi albarka. Shi ya sa Abba yake matuƙar son Zahraddeen a kan sauran yaransa. Ci gaban labari. Abdul bai isa garin Birnin Kebbi ba sai gab da magariba, ana sauke shi a tasha. Ya yi amfani da address ɗin da Umma ta bashi, da shi ya isa har gidan su Fatima. A bakin gate ya tsaya, sai da ya sake tambayar gate man, sannan ya ce don Allah shi ƙanin matar mai gidan ne Aisha, ko zai taimaka masa ya sanar da ita. Gate man ya ce ba matsala, ga gu. Ya zauna ya jira shi ya je ya sanar da su, sannan ya shiga daga ciki. Wani ɗan ƙaramin benci da ke gefe ya nuna masa ya zauna, sannan shi kuma ya shiga daga cikin gidan. Lokacin Fatima na zaune a falo ita da yara. Gate man ya yi sallama, Fatima ta yi masa izinin da ya shigo. Yana shigowa, bayan ya gaishe ta, sannan ya ce dama wani baƙon saurayi ne ya zo, ya ce wai shi ƙanin malam ne, shi ƙanin madam ne, daga garinsu yake, sunansa Abdul. Shi ne na ce ya tsaya na sanar maki sannan. Fatima ta ce okay, bari a kira ta tukun. Juyawa ta gun Khadija da ke zaune kusa da ita, ta ce je ki kira antinku. Khadija ta ce to. Miƙewa ta je da sallama ta shiga ɗakin, lokacin Aisha na zaune bakin gado ta zabga uban tagumi. Ganin Khadija ta shigo ne yasa ta ɗagowa da sauri ta ce Khadija, ya aka yi ne? Khadija ta ce Anti Momi ce ta ce ki zo kin yi baƙo. Aisha ta ce baƙo kuma daga ina? Miƙewa ta suka fita tare, suna fita falo Aisha ta ce anti gani. Fatima ta ce gate man ya shigo yake sanar da ni kin yi baƙo. Aisha ta ce baƙo kuma? Anti, to ni wa ma na sani a garin nan da zai zo gona? Murmushi kawai Fatima ta yi saboda yadda Aisha take magana. Sannan ta ce wa Aisha ta kika ko waye. Komawa ta ta ɗauko hijab ta sa, sannan ta fito haɗi da kiran Khadija ta raka ta. Aisha na fita, ganin bata ga kowa a kusa ba, ta juya za su koma ciki, da sauri gate man ya ce Hajiya, ga baƙon nan, sannan Aisha ta tsaya. Fita ya kira Abdul suka shigo tare. Aisha na ganin sa a kuce ta je ta rungume shi. Haɗi da fashewa da kuka tana kiran Abdul, dama ashe zan sake ganin ka. Abdul ya yi matuƙar mamakin ganin Aisha saboda gabaki ɗaya ta lalace, ta fita a hayyacinta kamar ba Aishan da ya sani ba. Dan ma jininsa ne, inda ba dan jini ba da ba lalle ba ne ya shaida ta. Shirin da Fatima ta ji ya sa ta leƙawa, ganin Aisha na rungume da Abdul ya sa ta fita. Ta je gunsa. Kallo ɗaya ta wa Abdul ta ga kamannin Aisha a fuskarsa, ta ce a'a Abdul, yau baƙo ne aka muka yi? To ƙaraso ciki mana. Sannan suka ƙarasa ciki, tana gaba suna baya, suka shiga a falo suka zauna. Fatima ta kira Khadija suka je kicin, ruwa da juice ta bawa Khadija, ta ce ta kai wa su Abdul falo. Khadija na gaba, Fatima na baya, suka koma falo. A gaban Abdul ta ajiye tire ɗin, bayan ya sha ruwan ne suka gaisa haɗi da tambayar su umman su. Abdul ya ce duk suna lafiya, sun ce ma a gaida ku. Fatima ta ce muna amsawa. Miƙewa ta da Khadija, sannan ta ɗauki Jabir da ke bacci suka ba su. Bayan ta shiga ɗaki ne ta sake aiken Khadija ta kira Aisha, tare suka tafi da Aisha kicin. Fatima ta je ta ɗau abincinsu na dare wanda za su je da yara, ta raba biyu, ta ce Aisha ta ɗauka. Haɗi da bata haƙuri saboda abincin babu yawa kuma abincin gidan kaɗan ya rage. Balle a ce za a sake dafa wani. Aisha ta ce ba komai, na gode sosai anti. Ita ma Fatima ta ce babu damuwa, kai tsaye ɗakin da ta kai masa abincin. Sannan ta ɗibi nata da za ta ci na dare ta ƙara masa a nasa, sannan ta koma falo ta kira shi ɗaki. Ya zo ya ci abincin. Zama ya dirshan akan kafet yana ci suna hira, yana ba ta labarin su Abba da Umma. Suna cikin hira ta ɗauko nata za ta ci, ganin abincin kaɗan ne ya ce ya sa Abdul cewa anti ki je ki ƙara mana. Amma wannan abincin kamar za ki ba wa yaro. Yaƙe Aisha ta yi da cewa a'a, haka ma ya ishe ni. Ragowar abincin da Fatima ta ajiye ta ba wa yara suka ci, ita kuma ta sha ruwan Lipton. Lokacin kwanciya da ya yi Esther ɗakin da babu kowa, Fatima ta ce Aisha ta buɗe wa Abdul ya kwanta a ciki. Da safe cikin abin da Fatima ta haɗa wa yara na breakfast ta ɗiba wa Abdul tea ne da Irish, ko madarar kirki babu a ciki. Da Aisha ta shigo gaida ta ne ta ce ta je kicin ta ɗauki abin breakfast ta kai wa Abdul. Aisha ta ce to na gode anti. Har ta juya sai Fatima ta ce amma ke Haƙuri zaki saboda bai kai da mu ba, ko ni ban samu ba wanda wajen nawa ne na bawa Abdul, tunda shi baƙo ne bai kamata a bar shi da yunwa ba. Aisha ta ce, "Haka ne anti, babu damuwa, na gode." Kai tsaye ɗakin da ta kai abincin ta ajiye. Duk da yau ta tashi da yunwa saboda ragowar abincinta ne wanda za ta ci da dare. Ta ƙara wa Abdul ya ci, ita kuma ta haƙura. Shi yasa ta tashi da yunwa, amma yaya za ta yi, dole yanzu ɗin ma ta haƙura tunda ba shi da inda zai je ya ci in ba nan ba. Tebul ɗin da ke gefen gadonta ta ɗora a kai ta ajiye masa. Abdul bai tashi ba sai around 9. Sannan ya tashi. Yana fitowa daga ɗaki falo ya zo ya zauna, sannan ya kira Aisha ta waya. Aisha na fitowa ta ce ya zo su je ɗakinta. Miƙewa ya suka shige. Bayan sun gaisa ne Aisha ta ɗau abin breakfast ta miƙa masa. Abdul ya ci suna hira. Duk hira da suke yi ba shigar Aisha yake yi ba, kawai amsa mishi take yi, amma bai kai ciki ba. Idonta suka cika da ƙwalla, kaɗan ya rage su zubo, da sauri ta sa hannu ta goge. Da Abdul ya lura da haka ya ce, "Aisha, lafiya?" Murmushin yaƙe ta yi masa wanda bai kai zuci ba, haɗi da cewa, "Babu komai. Tun dare ne wani abu ya faɗa min a ido, shi yasa kaga duk idona sun yi ja." Abdul ya ce, "Sorry, idan kin ga zai dame ki, ki sanarwa mai gidanki ya kai ki hospital saboda ba a wasa da ido fa." "To" kawai ta ce. Sannan Abdul ya ce, "Wai ni tunda na zo ban ga mai gidan naku ba, ko dai baya gari ne?" Aisha ta ce, "Yana nan, wasu ayyuka ne suka sha kansa, shi yasa baya samun isasshen lokacin da har zaka gan shi." "Ok, kina nufin baya kwana a gidan kenan?" Shiru Aisha ta bata sake tanka mishi ba. Abdul ya ce, "Yauwa Aisha." "Na'am." "Ni dai tun jiya da na zo wani iri na ganki kamar mara lafiya, ko dai tun ciwon da Umma ta ce kin ji shine har yanzu baki dawo daidai ba?" "I" kawai ta ce. "Amma ai kin kai wata 3 da rashin lafiyar ko?" "I." "To kina amfani da magungunan da aka baki kuwa?" "Ina amfani da su mana, amma gaskiya ya kamata a ce kin canza. Dubi yadda kika koma ƙashi-ƙashi fa, kamar wacce bata cin abinci. Aisha, ko dai kina zama da yunwa ne ko kuma ba kiya jin daɗin zaman gidan ne?" Shiru Aisha ta kanta na ƙasa. Abdul ya ce, "Aisha, ki min magana mana." Hawaye ne kawai suka zubo mata. "Lallai Aisha akwai matsala. Dama shine dalilin zuwa na kenan saboda su Umma. Ko da sun kira nambar ki baya shiga, haka ma na mai gidanki. Kuma ga munanan mafarkai da Umma ke yi a kanki." Aisha na jin haka fashewa da kuka ta yi. Ganin kukan da take ya sa shi kasa cin abincin da ke gabansa, jikinsa ya yi sanyi sosai. Miƙewa ya fita waje, can gefe ya samu ya kira Umma. Bayan sun gaisa haɗi da tambayar ya ya samu Aisha. Abdul ya ce, "Gaskiya Umma akwai matsala saboda ni kaina ban ji daɗin ganin ta da nai ba." Nan ya kwashe komai ya sanar wa Umma. Umma har da kukanta take cewa idan mijin Aishan ya dawo ya ce tana son magana da shi. Abdul ya ce, "To Umma." Bayan fitar Abdul ne Aisha ta ɗau abincin da ya bar shi ya fita ta ci, dama kukanta da biyu saboda yunwar da ya addabe ta ne. Ita ko Fatima ruwan Lipton ta sha, ganin 11 ya sa ta shiga kicin ta duba ta ga abin da ya rage musu, shinkafa ya ƙare. Haka semovita, sai kuskus da taliya wanda ba su fi three three bag ba. Tsayawa ta ta shiru tana tunanin ta ina za ta fara. Ita kuma a yadda take ji a yanzu zuciyarta ba za ta iya siyo kayan abinci ta ciyar da wata ba, saboda ma inda za ta duba irin abin da Nasir ke yi mata, wallahi ko da ruwan gidan ba za ta bari wata ta sha ba. Amma abu ɗaya take duba, saboda ita ma ta haihu kuma ba za ta so yau a ce ‘yarta ta yi aure ta faɗa irin wannan yanayin ba. Shine kawai dalilin da ya sa duk yaran da Nasir zai aura bayan ya gama cin moriyarsa sannan kuma ya kore su suke ba ta tausayi. Amma su ma Allah ya ƙara musu da kwaɗayinsu, daga gani mutum baka san daga inda yake ba ka ba shi aure. Ai ga irin ta nan. Wani ɗan ƙaramin tsaki ta yaɗi da kunna gas ta sa sanwar taliyar jalof gabaki ɗaya da ta dafa har dare, tana gamawa ta sa wa Aisha da Abdul a kula ɗaya. Sauran kuma ta zuba a kula ita da yara. Ko da ta kira Aisha ta zo ta ɗauka da ta kai shi ta zo, Fatima ta ce, "Ga shi ke da Abdul, kuma har da dare ne. Don gidan babu wani abu da ya saura, komai ya ƙare." Aisha ta ce, "To," sannan ta ɗauka ta kai ɗaki. Ita ma Fatima ɗakin da ta shiga wayarta ta ɗauko, bugu ɗaya ta yi wa lambar Nasir. Ya shiga saboda ita kaɗai ce take da wannan lambar, daga ita sai shi kawai suke amfani da shi. Ko Aisha bata san yana da wannan lambar ba. Nasir yana ganin kiran Fatima da sauri ya ɗaga da cewa, "Hello gimbiyata." Fatima na jin haka sai ta mararece ta ce ba ta da lafiya, tun ranar da ya fita take fama da ciwo. Da sauri Nasir ya ce, "Ki fito ki ce direba ya kawo ki hospital ɗin Dr. Kamal, ni ma gani nan tafe." "To" kawai ta ce.
Yana kashe wayar, toilet ta shiga ta watsa ruwa, sannan ta fito riga kawai ta sa ba tare da kwalliya ba, ta ɗauki ɗin motarta. Ko sallama da Aisha ba ta yi ba. Ko sallama da Aisha ba ta yi ba ta fita. Dama kwance yake a hospital ɗin da ya kama yake hutawarsa. Dama kwance yake a hotel ɗin da ya kama yake hutawarsa. Miƙewa ya ɗauki ya fita. Ko da Fatima ta isa hospital ɗin, can gefe ta yi fakin motar ta inda ba lallai ne ya ganta ba. Tana ganin shigowarsa ta yi saurin fita daga motar, ta je jikin wata itaciya ta raɓe. Nasir yana fakin har ya buɗe mota zai fita, da sauri ta shige. Juyawar da zai yi ita ya gani ya ce, "Fatima, ya jiki dai?" Wani irin mugun kallo ta masa sannan ta ce, "Lafiyar ta ƙalau." Dawowa cikin motar ya Fatima ta ci gaba da cewa, "Haba Nasir. Wai kai me yasa baka da imani ne da tsoron Allah? Tun yaushe na ce maka abincinmu ya ƙare, amma baka tanka ni ba. To wallahi yau ko sanwa ba mu ɗora ba. Haka yara suka tafi school." Buɗe bakin Nasir ya ce, "Kin so ne kamar yaya Nasir? Ba kina da kuɗi ba? Ban gane ba." "Wallahi Fatima, idan Aisha tana gidan nan ba zan sisi na ba zan sa na siya abinci ba. Kin fi kowa sanin ina nema ne saboda iyayena, saboda iyalaina da kuma yarana sai kuma ke. Kin sani ina nema ne saboda iyayena da kuma yarana sai kuma ke." "Haba Nasir, wani irin magana kake yi haka? Saboda Allah, to wallahi ba zan yarda ba idan har baka siyo mana abinci ba. Sai na buga gida na faɗi duk irin abin da kake yi a nan. Kuma wallahi har abba na sai na faɗawa. Na gwammace idan auren zai mutu ne ma ya mutu." "Kina maganar banza ne, idan akwai uban da ya isa ya kashe min aurena da ke, ina so na gansa. Ke baki san aurena da ke mutu raba ba ne?" Cikin masifa Fatima ta ce, "To ni wallahi ba zan zauna ba, sai dai na koma gida." A isgilance ya ce, "Ga hanya, ni dai abu ɗaya na sani, kuɗi na na sa na auro yarinyar a lokacin da nake santa. Yanzu kuma na ce ba na yi, dole ne? Haba Nasir, saboda Allah mai barwa Allah nan taimaka. Ba ta yi min komai ba, gajiya ne kawai ne da ita wallahi Fatima. Wani aure nake so na yi, shi yasa ni kuma ba ni da ra'ayin tara mata da yawa. Ko Hauwa ma da kika ga mun daɗe da ita, dan ba zama take yi ba, shi yasa kin ga da ita da babu duk ɗaya ne." Cikin fushi ta ce, "Kai wallahi baka isa ba, kuma wallahi kai da auren sai dai idan ana yi a lahira, amma a duniya ka gama kenan." Dariya ya haɗi da cewa, "Wallahi shi yasa nake ƙara son ki Fatima ta. Amma yanzu abin da za a yi, ga wasu kuɗi, sai dai babu yawa don ba su fi 10,000 ba. Ki siya wa yara na sweet saboda na san dai wanda na siyo ya ƙare, amma idan kina so na siyo abinci a gidan nan to ki tabbata Aisha ta bar gidan nan." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.